ومن والاه. Mai girma gwamnan jiha, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma mataimakin gwamna, Comrade Aminu Abdulsalam, har yanzu muna jiran Comrade zai karɓi rawaninsa. Mai girma sakataren gwamnati, masu girma kwamishinoni, masu ba da shawara, manyan ma'aikatan gwamnati, shugabannin ƙananan hukumomi, mai martaba Sarkin Rano, mai martaba Sarkin Gaya, mai martaba Sarkin Ƙaraye, 'yan majalisa da hakimai, manyan baƙi, jama'a maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta farin ciki, rana ta tarihi, wacce ake ƙaddamar da wannan majalisa ta sarakunan jihar Kano. Farkon abin da za mu ce shi ne kusan dukkaninmu nan banda yara ƙanana mun san wannan ba sabon abu ba ne. Mun tashi a jihar Kano da majalisar sarakuna ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Kano yana first class da sarakunan Kazaure, Haɗeja da Gumel. Sun yi aiki tare, sun yi zama na 'yan uwantaka, an yi zama na mutunta juna, an zama abu ɗaya. Saboda haka farkon haƙƙin da yake kanmu mu shine mu tabbatar yadda muka tashi muka ga magabatanmu, mu ma 'yan baya sun tashi sun gamu a haka. Majalisa ta zama kyakkyawan misali na haɗin kai da taimakawa juna da tafiya tare. Muna roƙon Allah ya ci gaba da haɗa kan al'umma.
Amin.
Professor Naniya ya ɗauko tarihi mai tsawo. Akwai wani abu kaɗan da zan ƙara masa. Kuma ba laifi ba ne idan bai san wannan ba, don ba a cikin littafi yake ba. Amma a nan akwai waɗanda aka yi wannan a gabansu. Akwai Madakin Kano, akwai Sarkin Dawaki Mai Tuta, akwai Makama, akwai Galadima. A lokacin da aka kacaccala masarautar Kano, aka je ana ta ƙoƙarin sulhu. Ni da masarautar Kano, mu muka ba da shawara, muka ce idan za a yi abin nan a gina shi akan tarihi.
Idan aka ce Sarkin Rano sarki ne, aka ba shi ƙasarsa ta tarihi. Aka ce Sarkin Gaya sarki ne, aka ba shi ƙasarsa ta tarihi. Aka ce Sarkin Ƙaraye sarki ne, aka ba shi ƙasarsa tarihi. Ba a ɗebi ƙasar Kano da ba tasu an ba su ba, kuma ba a ɗauko ƙasar da ba ta da tarihin sarauta an yi mata ba. Don mutane suna mantawa cewa Bichi ƙasar dagaci ce ƙarƙashin hakimin Tofa, ƙarƙashin Madakin Kano. Ba a ma yi hakimi a Bichi ba, wanda ya fara hakimi a Bichi, Sarkin Kano Abdullahi Bayero yana Ciroma, amma kafin sannan ko hakimi ba. Muka kawo wannan shawarar saboda mu nuna ba wai muna baƙin cikin ai sarakuna ba, amma Kano na da tarihi. Duk abin da za a yi a duba tarihi. To a lokacin ba a yi ba. Kuma mun gode wa Allah da aka dawo da Kano gaba ɗaya yadda take. Sannan kuma aka zo aka yi abin da yake an gina shi akan tarihi. Muna tabbatar da mu mutanen Kano da masarautar Kano ba mu da wata damuwa akan wannan. Mun ji daɗi, mun yaba, mun karɓa, babu wani abin da aka yi mana na damuwa saboda an yi shi akan tarihi. Kuma muna tabbatarwa mai girma gwamna cewa tun kafin ma a yi wannan majalisa, da ni da 'yan uwana sarakuna muna tuntuɓar juna akan abubuwa, muna shawara da juna, kuma za mu ci gaba da zama mu san irin shawarwari da za mu kawo gwamnati. Da ƙarshe muna godewa mai girma gwamna da gwamnatinsa. Kamar yadda na faɗa lokacin bikin sallah, kwamishinoni, sakataren gwamnati, masu ba da shawara, ciyamomin ƙaramar hukuma, dukkaninsu gaba ɗaya ba abin da suke mana banda girmamawa da karrama da 'yan majalisa. Zama ne, zama ne na mutunci, zama ne na 'yan uwantaka. Kuma muna kira ga dukkanin hakimai da dagatai da masu unguwanni a ci gaba da ba da haɗin kai ga jami'an gwamnati, a tafi tare a yi wa al'umma aiki. Muna gode wa mai girma gwamna akan tsayawa da yi akan harkar ilimi. Mun fara ganin sakamako, kowa ya ga sakamakon jarrabawa da aka yi ta kwanan nan, inda jihar Kano a karon farko ta zama mun fi kowa yawan ɗaliban da suka ci credit guda 5, ba a taɓa yi ba. Jihar Arewa mu zama mun fitar da adadin da ya fi Lagos, ya fi Ogun, ya fi Osun. Kuma wannan sakamakon aiki na shekara 2, muna addu'a Allah ya baka ikon ci gaba da ɗorawa da ɗorawa, kuma kowace shekara mu ta ganin sakamako. Haka muna gode maka akan tsayawa akan harkar tsaro. Kwanakin nan da muka samu matsaloli a wasu yankuna na jiha, mun yi magana da mai girma gwamna. Kamar yadda na faɗa jiya a Faruruwa, ana magana da shi, ya kirawo kwamiti na tsaro, ya fitar da kuɗi marasa iyaka, an siyo motoci, an siyo babura, an taimaka wa jami'an tsaro. Al'ummar yankunan nan suna godiya. Kuma za mu ci gaba da aiki da gwamnati da jami'an tsaro wajen ba da shawarwari. Muna fatan Allah ya kare ƙasarmu, ya kare jinin al'umma da dukiyarsu da mutuncinsu. Kuma Allah ya taimaka wa gwamnati akan ci gaba da ayyukan da za su amfani mutane. Mu a matsayinmu na shugabanni, abin da muke nema wajen al'umma addu'a, saboda mulki amana ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya ba wa mulki bai riƙe shi daidai ba, Ranar tashin alkiyama baƙin ciki zai zama masa da nadama. Saboda haka muna roƙon al'umma addu'a, Allah ya ba mu ikon riƙon wannan amana.
Amin.
Ya ba mu ikon sauke ta.
Amin, mai martaba.
Ya ba mu, ya amfanar da mu da gamawa lafiya.
Amin.
Kuma dukkaninmu gaba ɗaya Allah ya mana gafara.
Amin.
Allah ya tsaya mana. Allah ya kare ƙasarmu da addininmu da mutuncinmu.
Amin.
Muna godiya a madadin dukkan 'yan uwana sarakuna da wannan kaddamawa da aka yi. Kuma muna tabbatar mai girma gwamna, insha Allah za a ga amfanin wannan majalisa. Kuma al'umma za ta amfana da ita.
Barkacin Insha Allah.
A madadin 'yan uwana sarakuna muna gode wa dukkanin al'ummar jiha, kuma muna tabbatar muku da cewa a tsaye muke mu bautawa al'umma, ba mu da wani aiki sai al'umma. Aikin mu aikin bautar al'umma ne. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.